Yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin basasar Syria a karo na 12. A wannan karan muna tafa da cikakken jawabin bajimin malamin addinin musulunci masani akan siyasar duniya, Dr. Al-Imam Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya tsokaci a yau ɗin nan akan mambari ya kuɗu ba guda sukutum akan rikicin Siriya. Duk wanda ya saurari waɗannan bayanan zai fa'idantu sosai, zai samu cikakkun bayanai da yake nema game da yaƙin Siriya da badakalar Turawan Yamma da mecece ma makomar ƙasar Siriya bayan kifar da gwamnatin Basharul Assad. Me ya kamata Saudiya ta yi bayan Amurka ta lashe takobi ta dage akan sai an yi demokuraɗiyya a cikin ƙasar, da sauran shawarwari wanda al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya ba da a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku. A yau Juma'a 13 ga watan Disamba shekara ta 2023 aka fara gabatar da sallar Juma'a bayan a babban masallacin a Dimashqa da sauran masallatai na Siriya bayan kifar da gwamnatin Basharul Assad. Masallatan Juma'a sun ga taron da ba a taɓa ganin irinsa ba domin nuna farin ciki da murna da kifar da gwamnatin Basharul Assad. Abubuwa sun fara dawowa daidai a Syria, domin ku a yau ne sabuwar gwamnatin tawaye ta fara shirin wato gudanar da babban wato filin jirgin sama na ƙasar. Wannan ya zo a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da yin kutse a cikin Syria ɗin, tana ci gaba da cin tazara a yankin Golan a ƙoƙarinta na mamaye yankin gaba ɗaya bayan sulhu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tun rikicin 1974, wanda ƙarshe dai aka cimma matsaya akan raba yankin gida biyu kamar yadda muka riga muka yi shiri akan haka ɗin. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yana ƙoƙarin mamaye Gabas ta Tsakiya ne ta hanyar yin kisan kiyashi, cin tazara a cikin ƙasashen Larabawa, amma kuma ya manta da manyan ƙasashe masu ƙarfi irin su Egypt, irin su Urdun, irin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A cewar Dr. Aliyu Al'awar a wani takaitaccen fashin baki da yayi a ganawa ta musamman da gidan talabijin ɗin Al Jazeera. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da abin da kuka zaɓi ku ji, jawabin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi wanda ya tsokaci game da dukkan abin da ya shafi rikicin Siriya da manufofin ƙasashen Turawa a Gabas ta Tsakiya da makomar ƙasar a ƙarshe bayan kifar da gwamnatin Basharul Assad.
فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا uwa musulmi. Hudubar mu ta yau za ta yi magana ne akan abin da ke faruwa a Syria. Dukkan musulmi waɗanda suke bibiya, suke sauraron kafafen watsa labarai, sun ji canji da aka samu na gwamnati a Syria. Kuma wannan canji da aka samu, mutane suna da tunani irin nasu daban-daban na ɗan adam. To sai dai kun san mutane suna nasu, Allah yana nasa. Abinda Allah kuma ya nufa shine zai tabbata. Syria ƙasa ce mai tarihi, tarihi dogon tarihi, wadda ba zai a yanzu mu ce za mu kawo tarihinta ba, zai yiwu ba. Sai dai kawai mu sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana hadisai daban-daban masu yawa akan ƙasar Syria, wadda ana nuna kusan kamar tashin kiyama ma a nan za a yi shi. Ana nan ana wasu hadisai ma suna nuna ma Mahadi da Isa duk nan da su bayyana. Kuma akwai manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka mutu a wannan guri din, irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, irin su Khalid ibn Walid, da manya-manyan sahabbai wanda suka yi shahada, da kuma sahabbai da yawa suka yi hijira irin su Bilal bin Rabah, wato ainihin mai kiran sallan manzo Allah sallallahu, da manyan sahabbai dai.
To wannan ƙasa ta Syria an sha gwagwarmaya, gwagwarmaya na tsawon lokaci, kwace-kwace mulki, wannan su zo su ƙwace, wannan su zo su ƙwace, wannan su zo ƙwace. To duk gwagwarmayar da ake yi, ahalus sunna su ne majority a Syria, su ne majority. To ya aka yi 'yan Shi'a, Nusairiya, Batiniya, Alawiya suka zo suka mamaye ta a kusa-kusa ba da daɗewa ba, mu ce zamanin Hafizul Asad da ɗansa Basharul Asad, suka shekara 60 da wani abu suna mulki na zalunci na shi'anci. Ya aka yi haka? To abinda dai kuka sani ne shine makirci da sharri irin na 'yan Shi'a, haɗa kai da kafirai don a ba su mulki. In ba wanda ya karanta tarihi ya san Bagadada, Iraki, abin da ya faru kenan lokacin Mughal a ƙarƙashin komanda da ke ce masa Holako, 'yan Shi'a suka haɗa kai da shi aka ruguza Bagadada. Haka aka yi da su. A nan kusa-kusan nan ka dawo Iraki ɗin kanta lokacin Saddam, suwa suka haɗa kai da Amerika aka ruguza ta aka ba shugabanci? Shi'a. Ahli sunna su ne majority a Iraki, amma suka munafurci mutane, suka haɗa kai da Amerika ta ƙarƙashin ƙasa, aka rusa gwamnatin Saddam, aka ɗauka aka ba su abin, har yanzu haka yake a hannunsu. To Siriya ma abin da ya faru kenan. 'Yan mulkin mallaka, Faransa, Birtaniya, suna ƙoƙarin su karya gwamnatin Uthmaniyya, gwamnatin Usmaniyya. Suka nemi su haɗa kai da su, da waye da su haɗa kai cikin ƙungiyoyin da suke ambata musulunci su taimaka musu a karya gwamnatin Usmaniyya. 'Yan Shi'a suka ce gamu. Da haɗin bakin 'yan Shi'a aka karya gwamnatin Usmaniyya a Gabas ta Tsakiya. Bayan an karya su aka ɗauko Bashar Hafiz al-Assad, yana karatu a Ingila, aka zo aka saka shi a soja. Bayan an sa shi a soja aka zo aka ba shi mulki, sai dai shekara 30 da wani abu. Kuma Faransa ta yi haka, Ingila suka yi haka. Bayan ya mutu, ɗansa wannan yanzu da aka tura shi a kwanan nan, Bashar al-Assad, aka zo aka naɗa shi yana yaro shi ma ya ci gaba, shekaran sojan 60. Wannan makirci ne na Shi'a. Su dama inda da ba su mulki to za su bi ta ƙarƙashin ƙasa, kowane kafiri za su yi haɗa kai da shi. To nan inda nake so in je, Bashar al-Assad kun san abin da ya faru, wanda suka ba shi goyon baya na zahiri, Iran, Hezbollah, wasu suna ce mata Hizbul Shaitan ta 'yan Shi'a, su suka ba shi goyon baya, sai Rasha. Kuma kowa da manufarsa. Manufan Iran kare aƙidarta ta Shi'a, manufan Rasha ta samu mamaya, ta samu base sojojinta a Gabas ta Tsakiya kamar yadda Amerika take da shi, ta nan ta kare kamfanoninta da ke cikin Syria. Ita ba magana ne na aƙida ko na addini ba Rasha. Amma Iran, Hezbollah, kai kusan ba ma Iran da Hezbollah ba, duk 'yan Shi'an duniya sun taimakawa Bashar al-Assad su ga mulkinsa bai kubuce ba. Amma kun san komai yana da lokaci, in lokacin abu yayi sai tafiya. Ta Allah ya kawo wasu sanadayya, sabubba da a rusa gwamnatin Bashar al-Assad, wadda ba sai mun faɗe su, suna nan da yawa. Akwai factors da suka sa lokaci guda aka rusa, ya gudu ya tafi Rasha, saboda shi ma kansa ma bai aminta da Iran ɗin ba, don za ta iya sai da shi in ta ga bukatanta, ta gama bukatanta da shi, kamar yadda ta sai da Nasarallah, kamar yadda ta sai da ainihin Ismaila Haniya, kamar yadda ta sai da ainihin Qasim Sulaimani, haka take ita. To tunanin waɗansu za a kafa shari'ar musulunci a Syria, ina zai wahala. Su suna comparing ɗin Syria ne da Afghanistan. A'a, the difference is clear, ba daidai suke ba. Na farko, yaƙin Afghanistan da suka 'yan Taliban Ba waɗansu ƙasashe ne suka ɗauki nauyinsu ba. Su ne suka yi jihadinsu, suka yi gwagwarmayarsu ta shekara da shekaru, suka ba da jininsu. Amma in ka dubi Siriya, hatta Amerika tana da hannu wajen taimaka musu. Ƙasashen Turawa suna da hannu. To ƙasashen Turawa kuma za su taimaka musu akan a zo a kafa tsari na musulunci ko a kafa shari'a musulunci? Kun san mustahili, impossible, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Su yanzu duk maganan da ake yi, ƙasashen Larabawa su kansu ba wata ƙasa guda da ta fito waɗanda kai. Malam, ka je ka nemi magani ko? Ƙasashen Larabawa ma da suka yi magana, ba ɗaya da ta fito ta ce a yi tsari na musulunci. Wasu kan sun yi gum bayan an kau da Bashar al-Assad. Kowa ya fito demokuraɗiyya, kowa ya fito demokuraɗiyya. Cewa suke yi demokuraɗiyya ne. Malam, da Allah ɗan koma can baya, je ka can baya, da ka ɗan ɓata mana huɗu ba mu, da Allah ka tashi ka koma can baya. Yi haƙuri da Allah. Ka koma can baya, yana shiga mana cikin rekod ɗin mu, da ka ɓata mana. Ka tashi, da ka ɓata mana, ka yi haƙuri da Allah. Ku daga, ku ɗauka shi, tashi, baba. Ba ma ya je waje, ya je can baya dai kawai, yadda ba zai shiga rikodin ɗin mu ba. Tunda kana da darura sai ka koma gefe. Sai can baya da tarinsa da komai ba zai shiga rikodin ɗinmu ba. To na ɗan kauce akan abin da nake. Shine cewa suke demokuraɗiyya ita ce za ta kare haƙƙin mata da yara. Wato kenan a maganar suna, wato musulunci bai kare haƙƙin mata ba, bai kare haƙƙin yara ba, sai demokuraɗiyya. Wallahi duk musulmin da ya faɗi wannan ya ridda, in dai musulmi ne ya faɗa. Domin ƙasƙantar da musulunci ne, ƙasƙantar da shari'ar musulunci ne. Ka ce musulunci bai kare haƙƙin mata ba, bai kare haƙƙin yara ba, sai demokuraɗiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk addini da na duniya, duk wani tsari na duniya, ba tsarin da ya kare haƙƙin mata da yara irin musulunci. Ya ba su cikakken haƙƙinsu na gado, na rayuwa, na neman ilimi, na a kula da su. Amma sai ka ji musulmi yana cewa ba wani tsari da zai ba da mata da yara haƙƙi sai demokuraɗiyya. Sai sa ma yanzu babban makamin da kafiran duniya suka ɗauka na faɗa da musulunci shine ƙarƙashin 'yancin mata da 'yancin yara. Duk inda suka kewa nan suke zuwa. Saboda an san yara masu ƙarancin tunani ne, mata masu ƙarancin tunani ne, za a yi wasa da hankalinsu su yadda demokuraɗiyya ita ce daidai. Musulunci ya ƙuntata musu, musulunci ya zalunce su, abin da yake faruwa kenan. Saboda kan nan ƙasashe da suka yi magana kowanne ce ake yi demokuraɗiyya. Kai shi kansa ma shugaba ɗin Abubakar Jolan ɗin, wanda ake ce masa Ahmad, shi kansa ma maganar demokuraɗiyya yake. To kaga jinin da aka zubar na dubban mutane, miliyan sama da 5 suka gudu saboda zaluncin Assad. An zo kuma ce demokuraɗiyya za a yi. Demokuraɗiyya, addinin yammacin duniya. Ina tsarin Allah? Ina tsarin manzon Allah? Da demokuraɗiyya ɗin da shi'anci, me bambancin su? Inda ya koma demokuraɗiyya da tsarin shi'a ɗin duk kusan tafiyan ɗaya, duk uwar uwansu ɗaya, ba tsari ne na Allah ba. Yanzu Iran tsarin Allah take bi? Tsari ne wata tsara wa kanta, ba tsari na Allah ba. To ita ma demokuraɗiyya ka tsara wa kanka, ka tsara wa kanka. Gaskiya kafa shari'ar musulunci ko tsari na musulunci a yanzu a Syria abu ne mai wahala. Amma kamar yadda na faɗa, ba yadda Allah bai iya ba. Komai yana hannunsa, biyadihi malakutus samawati wal ard. Komai yana hannunsa. Yawwa, zai iya aiwatar da abin da ya so a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya so, kuma ba wanda ya isa ya hana shi. Kuna ji kwanan nan Ƙasar Isra'ila tana ta kai hare-hare cikin Siriya da sunan dammara makamai masu guba na Bashar al-Assad. Ta wuce Golan ɗin da babansa Hafiz Assad ya ɗauka ya basu. To yanzu ta sake shigowa ta kamfaci fili wai wajen tsaronta a cikin ƙasa mai 'yanci Siriya. Kuma majalisar ɗinkin kafirai ta zuwa idanu. Amerika ita ta sa a yi haka ma. Ƙasashen Larabawa sun yi gom abunsu. Ana kamfatan ƙasansu. Sun ƙi cewa komai. Sai sa yanzu ma duk daurin da ake yi a Siriya, ƙasashen Larabawa kusan shugabanninta ba su ba da wani ra'ayinsu. Ƙasashen yammacin duniya ne kawai su suke ce ga abin da za a yi. A Amerika ce da mai hulɗa da waɗannan sababbin shugabanni na Siriya, amma ga sharuɗanmu. Ingila ma ta ce da mai hulɗa da su, ga sharuɗanmu. Faransa ma ta ce ga sharuɗanmu. Jamus ta ce ga sharuɗanmu. To ku kuma ƙasashen musulmai, ku kuma fa? Ku kuma fa? Ƙasanku ne, ƙasan ƴan uwanku ne, amma kun yi gum. Yau ƙasashen yammacin duniya su suke jiya wannan abu. Kuma wannan abin da nake jin tsoro a Siriya shine wani yaƙi ya sake kauce ɓarkewa. Ta ina? Wannan wanda suka ci nasara ɗin nan isabat ne. Isabat ne, ƙungiyoyi ne daban-daban masu ra'ayi daban-daban. Kuma duk wata ƙungiyar da ta ga an yi kaso ban da ita, ko an yi kaso, an ba ta kason da bai mata ba a mulki ɗin, to wani maƙiyin ƙasan zai haɗa kai da su, zai haɗa kai da su kuma sake wani sabon yaƙi ɗin. Isra'ila za ta iya yin haka. Duk ƙasashen yammacin duniya. Kenan kaga ba ranar samun zaman lafiya a Syria. Kuma yanzu an Amerika dama ita babban manufanta a gurin ta raunana dukkan ƙasashen Larabawa na musulmi, ya zanto ba mai ƙarfi sai Isra'ila, ta ci karanta ba babbaka. To yanzu Syria 'yan makamanta da ta rage, Amerika ta je ta dammara su, ta halaka su. To tunda ta halaka su, kaga ba sauran motsi sai abin da Isra'ila ta yi. Kuma dama Amerika abin da take so kenan. Idan ta ba wani mai ƙarfi, ba wani mai motsi, sai abin da ta yi. Ta ci gaba da mamaye ƙasashen musulmi. Kun ga abin da ta yi wa Labanan, ko kun gani? Da ƙasƙanci da komai Labanan suka yadda a tsaye da wuta. Za su ɗauko jiragen saman su, su zo kan farar hula, su yi bama-bamai su kashe da sunan suna yaƙan Hezbollah. Aka kashe ɗaruruwan mutanen Lebanon. Ba jirgi ɗaya na Lebanon da ya tashi, ko na gwamnatin Lebanon ko na Hezbollah, ya je Isra'ila ya kai hari, babu ko ɗaya. Sai dai 'yan wannan missile ɗin da suke turawa, wani ya faɗi a Sahara, wani ya faɗi a jeji, wani ya je ya rauna 'yan mutane kaɗan. Amma Isra'ila ta zo tsakiyar mutane ne ta sa bama-bamai a masallatayya, a makaranta, a asibiti. Haka ta yi a Lebanon, kamar yadda haka take a Gaza. To dama Amerika abin da take so kenan. Abin da take so kenan ya tabbata. Gaskiya musulunci da musulmai muna cikin ƙasƙanci a wannan zamani, kuma laifinmu ne, laifinmu ne. Munanan aƙidu sun shigo cikinmu, sun wargaza mu, sun raba mu, sun watsa mu. Kaga mutum yana faɗa akan wani ba kan Allah da manzonsa ba, yana kare shehinsa, yana kare shugaban ƙungiyansa, zai iya ba da rayuwarsa, amma ba zai iya ba da rayuwarsa akan Allah da manzonsa ba. Ya za mu yi mu ɗaukaka? Ai mu da ƙasƙanci biyu ne. Me Umar ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce da mu mutane ne ƙasƙantattu a tsakanin mutane, su Larabawa kenan. Ya ce amma da musulunci ya zo, sakamakon rungumarsa da muka yi hannu biyu, Allah ya ɗaukaka mu a tsakanin al'ummomi. Ya ce to yau, daga yau ɗin nan da nake magana, duk wanda ya nemi ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, sai Allah ya ƙasƙantar da shi. To yanzu mutane ta ina suke neman ɗaukaka? Demokuraɗiyya. Sai sa Allah ya ƙasƙantar da mu. Dama su kafirai kan ai hanyar su ne, layin su ne. Amma kai musulmi ta hanyar demokuraɗiyya kake neman ɗaukaka? To mu dawo kan Bashar al-Assad. Hafiz Asad wani ya riga ya tafi, na ji har an ƙona ma kabarinsa. Ba kan wannan zan yi magana ba, kan Bashar al-Assad. Wato a wannan ƙarni in kuka ji abin da ke faruwa, ba yi azzalumi irinsa ba.
Kun san ɗaruruwan mutane da aka azabtar da su aka kashe? Kai, akwai wata makabarta da ake, da akwai wani kurkuku da ake kiransa kurkukun mutuwa. In ka shiga gurin a ƙarƙashin ƙasa yake, to fitowanka kuma sai wani ikon Allah. Sunan wannan kurkuku Sidiyana. Sidiyana. Kai, hatta ba da daɗe wannan ba, akwai wani ɗan gwagwarmaya da ake ce masa Mazin Hamada. Mazin Hamada yana ƙalubalantan Bashar al-Assad. Aka shiga da shi. To kwanan nan da aka ji ana neman, kowa na neman ɗan uwansa a wannan kurkuku ɗin, sai aka same shi dukkan ƙasusuwansa an riga an kakkarya. Ya mutu ga rashin abinci. Shine jiya suka fito suke zanga-zanga su mutanen Siriya ɗin akan abin da aka yi masa. To irinsa Allah ya kasan dubban da Bashar al-Assad ya kashe. Mutum ne mugu, marar imani, marar tausayi, mugu na ƙarshe. Musamman aka kama kai ahli sunna to ka shiga uku. A hana ka abinci, a riƙa tocin ɗinka da wutar electric, a sa ma kannuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bayan da aka rusa shi, waɗanda wani ya shekara 20 a kurkuku, wani ya shekara 30, waɗanda ba a wannan kurkukun ba, ɗaya kurkuku aka samu aka fito da shi, amma na mutuwan kan gawawwaki ne kawai aka dinga samu kurkukun mutuwa. Kuma wannan yake yi wa al'ummarsa, yake yi wa mutanensa, wai kuma shugaba. Irin wannan shugaba a wajen 'yan madakhila shi ma haramu ne ka masa inkari. A to su ai ba su rarrabewa, haramu na yau shugaba inkari, sai a bashe ta yi. Irin wannan ne fa na taɓa magana na ce in ina da hali wallahi zan iya ɗaukar makamin kawai da wannan azzalumai. Sai suka ce kun ga ɗan ta'adda ko? Kun ga ɗan ta'adda? Kun ga ɗan ta'adda ko? Ya ce zai ɗauki makami. Wanda maganan ma fa da nake bai ma shafi Najeriya ba. In ka ce Najeriya ne, gwamnatin wa? Na Obasanjo? Na Shonekan? Na Babangida? Na Abacha? Na Abdulsalami? Na Jonathan? Na Buhari? Na Yar'adua? Wane ne? Misali fa nake ba, suka ɗauko wannan misali lokacin ke magana kan Iraki, irin waɗannan azzaluman shugabannin suke kashe mutane ba gaira ba dalili, su hana su abinci, su musu komai da sunan mulki. Na ce irin wannan in ana da hali kau da su, wajibi ne a kau da su don a sama ma al'umma sauƙi. Sai suka ce a ai shugaba ba masa inkari akan mimbari. To kenan yanzu kaga wajen yan madakhila kau da Bashar ma ba daidai ba ne, ɗaukan makami ma ba daidai ba ne a wurin su yan madakhila, balle a kau da shi. A bari ta zaluntar mutane, yana kai su kurkukun mutuwa, yana kashewa mata da maza, ana musu azaba. In ka shiga gurin ihun ka banza, kare ihun ka banza, ba mai ceton ka. Azzalumai ne aka rasa, aka saka yan shi'a marasa tausayi wanda suka yi mutane a Iraki. Haka suka dinga kashe ahli sunna ɗarurruka a Iraki. Ba zuwa kotu, ba zuwa komai, in aka kama kawai kisa ne. In ka yi ihu a banza, in ka roƙe su a banza, sai sun kashe ka. To haka wannan kurkukun yake. An kashe dubban mutane. In ɗan uwan kai shiga wurin to ka sallama kawai. Ka sallama kawai shikenan. Gawansa ba da a baka ba. Ba za ka gan shi ba. Wallahi wani bawan Allah da aka nuno shi, shekaransa ina jin 20 a wani kurkuku, ya fito yana kuka, yana kuka, ya ma haukace ma, ya haukace. To wannan in ba dan wannan canjin ba, ba zai taɓa fita ba, sai dai ya mutu a wurin. Kuma in ya mutu gawansa ma ba za a biya ma ƴan uwansa ba, sai da to a je a tona a binne shi kawai. Kuma a cikin kurkuku ɗin nan na Saydnaya ɗin nan, akwai wurin rataye mutane, akwai wurin harbe mutane, akwai wurin wanda electric ne zai kashe, sai yadda suka zaɓa. Wani a rataye shi, wani a harbe shi, wani a sa masa wutar lantarki, wani a ta dukansa sai an karya masa ƙashi ya mutu, wani kuma yunwa, da yunwa da a kashe shi, sai yadda suka ga dama. Kai ka ce mala'iku ne na Allah da ya turo su. To irin wannan a wajen 'yan madakhila, in yana shugaba ba za ka masa inkari ba. Balle ku ce za ku ɗauki makami ku kawo da shi a wajen addinin madakhila fa, addinin madakhila, ba addinin Allah ba, addinin manzo Allah ba, addinin madakhila. Sai za ga muke ta tsiya da su, muke ta tsiya da su. Amma dai alhamdulillah jama'a kun gane ko ku gane ba ne? Jama'a sun gane.
Sai za ga da'awar tasu ba ta da tasiri, kuma ba za ta tasiri a ƙasar nan ba. Ko bayan ranmu insha Allahu, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan da'awa ba za ta yi tasiri, don ba da'awa ce ta gaskiya ba, da'awa ce ta ƙarya. Da'awa ce ta ƙarya. Su a wurinsu mai daraja, mai kima ɗan siyasa wanda yake riƙe da gwamnati, mutumin banza wanda za a ci mutuncinsa da a walakanta shi malamin addini shine. Za su iya gaya masa komai, amma mai mulki ko ɗan sanda ba su iya magana a kansa, ko ɗan sanda ma ko private ba su iya magana a kansa, ba su iyawa. Su kuma ka addinin su yake, su kuma ka addinin su yake. Nasu wai koya musu irin wannan addini madakhila, wai koya musu? Oho, ba dai Allah ba, ba dai annabi ba. Manzo Allah ya ɗauki makami yayi yaƙi, sahabbai sun ɗauka sun yi yaƙi, sun yaƙi azzalumai, an kafa gwamnatin musulunci a Madina. Su Abubakar suka zo suka yi, su Umar suka zo suka yi, su Usman duka a kawo da azzalumai. Amma yau an samu wani addinin da shi inkari ma an kai akan mimbari to kai mai laifi ne, eh ka zama kawarij, har ma kawarij. So abinda Bashar al-Assad yayi a wannan zamani, ba shugaban da ya na zalunci, ya kashe mutane bila adadin, mutane miliyoyi sun tafi ƙasashen Turawa, wasu ma sun je sun ridda a can, sun karɓi addinin Kirista. To kana na kasanka in aka zo aka ɗauke ka, ka tafi kenan. Kana zuwa gidanka, inda an zo gwamnatin sojojin Bashar ko 'yan sanda, ƙaramin zargi za a yi maka, sai a ce kana taimaka ma 'yan tawaye, in aka ɗauke ka an rasa ka kenan. To kaga waɗansu don rufin asirin kansu suka dinga hijira suna barin ƙasan, sama da miliyan 5 suka bar ƙasan, sama da miliyan 5. Wasu ma a teku suka faɗa, kwale-kwale cinye ya kife da su wajen tafiya, suna so sai su kusan shiga ƙasashen Turawa. Duk wannan an yi. To yau ga Bashar Asad ya tafi, gwamnatin da za ta biyo baya, mu da tsammanin mu da ire-ire na da ai tsari ne na musulunci, saboda lura da waɗanda suka yi gwagwarmaya ɗin, lura da su, don suna cikin wanda suka yi gwagwarmaya irin na Afghanistan, ahli sunna ne, tare da cin akwai wasu tsirarun da ba ahli sunna ba. To amma gashi yanzu su ma ƙasashen yammacin duniya sun yaudare su da sauransu ƙasashe cewa demokuraɗiyya da su yi. Demokuraɗiyya kuma wani tsari ne da yake kishiyantan shari'ar musulunci, yake kishiyantan tsari na musulunci. Sai dai mu kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai abun tsoro abun da zai biyo a Syria, sai dai mu taya su da addu'a. Allah ka tabbatar da gaskiya, ka tabbatar da masu gaskiya. Ya Allah, ya Allah ka kawo musu sauƙi, kamar yadda mu ma a ƙasar mu ke neman sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Yawa, amma dai kan Bashar al-Assad ya zalunci al'ummarsa. Hatta 'yan shi'an kansu akwai waɗanda sun san mulkinsa ba daɗi yake musu ba, amma saboda kare aƙida. Wato da lokaci zan yi bayani kan wannan aƙida ta Nusairiya, ko mu fara daga Batiniya, aka haifar da Nusairiya, aka haifar da Alawiya, Zainabiyya, Fatimiyya, duk da mun yi bayanin su filla filla, amma dukkan su 'yan shi'a ne, dukkan su 'yan shi'a ne, da irin aƙidunsu, da irin yadda suke ibadodinsu, da inda suke bautansu, da yadda suke haɗa kai da kafirai ma a fannonin ibadansu. Duk yanzu kamar nan ƙasan, ba ga waɗannan har maulidi suke da kiristoci ba? Ko ba maulidi suke da kiristoci ba? Ga suna kuna kallo. To su wancan abin yayi muni ya wuce haka ma. Inda dai tsaya suna yi da maulidi, a su ɗakin ibada ma ka je a shiga yi tare. Allah ya sauwaƙa, Allah ya sauwaƙa. Akwai mai tambaya ɗaya biyu kafin mu je na larabci? Na bismillah, tafaddal.
Game da Turkiya.
Turkiya?
Kusan ɗaukacin ƙungiyoyin Malam Isa ka samu tana da kusan taimaka musu a ƙasa, amma ita da manufanta guda biyu. Ita manufanta kare yankin.
Malam, ai wannan yanki in muka ce za mu taɓo irin wannan taimake-taimake, to za mu daɗe muna jawabi. Hatta a ƙasashen Afirka akwai kamar Morocco ta shiga yaƙin, amma mai manufanta? Turkey tana da hannu, mai manufanta? Iraki ma a yanzu haka tana da hannu, mai manufanta?
Lebanon bayan Hezbollah ko Hizbul Shaitan, su ma suna da hannu a ciki, kamar yadda Iran tana da hannu, kamar yadda Rasha tana da hannu, Amerika tana da hannu, Amerika tana da hannu, kai Isra'ila ma tana da hannu, in ba ku sani ba. Isra'ila ma tana da hannu. Akwai da ɗan take goyon baya don su biya mata bukatunta, kuma suna iddayin su musulmi ne. Ko da a rusa ƙasar ta Siriya, in sun samu biyan buƙatar su, to su yayi musu, an biya su. Saboda haka wannan wani ya taimaka, wani taimaka, wannan ba abu ne wanda ai musunsa ba, ba abu ne wanda ai musunsa ba, an san shi. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Wani to, alaikum assalam.
A karon kalla, babu lalataccen ƙasa irin shugabannin Saudiya. Su ne ya kamata su fito su ce yanzu a Siriya za a yi shari'a musulunci. Amma ba su fito sun faɗa ba.
A in sun faɗa ma ba zai yiwu ba. Ai ba su da wannan daman. Sai mu yi musu adalci. Saudiya ba ta sai ce ga shari'an da sai dai kawai ta faɗi ra'ayinta, amma ba ta sa dole ba ko ta tilasta, amma tana daman ta faɗi ra'ayinta. Ta ce a yi tsari na musulunci, ta kuma goyi baya. In ma ba aiwatar ba dai alhamdulillah ta sauke abin da yake kanta. Amma in dai Amerika za ta zo ta ce a yi demokuraɗiyya, to ya kamata Saudiya ta zo ta ce a yi tsari na musulunci. Ba shi kenan ba ne? Ku ga ra'ayinku, mu ma ga namu. Ku ga abin da kuke so, mu ma ga abin da muke so. Ba shi kenan ba ne? Yawwa, wannan shine na'am.